Sai ku gyara zama, ga kuma labaran yadda muka same su. Musoma da tarayyar Najeriya, inda majalisar ƙoli kan tattalin arzikin ƙasar ta bayar da umarnin maido da hada-hadar cinikin ɗanyen man fetur da kuma tantance sa da naira a tsakanin kamfanin mai na NNPCL da matatar Dangote. Nura Ado Suleiman na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan mataki ya zo ne a yayin da gidajen man Najeriya suka sake ƙara farashin man da suke saidawa zuwa sama da naira 900 akan kowace lita, saɓanin rage farashin da suka yi a watannin baya. Ko yaya 'yan Najeriya suka ji kan matakin maido da yarjejeniyar da ke sama musu sauƙi?
Sunana Murtala Yusha'u Kiyawa. Eh, gaskiya dakatar da yarjejeniyar ba ƙaramar dakushe al'umma akai ba. Yanzu ta abin da za a ci ma ake yi, ba ta mai ba. In ba ka fi ƙarfin abin ba ne, ba za ka iya hawa mota ba, dole sai dai mu koma mashin.
Matakin farfado da yarjejeniyar cinikin man da naira tsakanin NNPCL da matatar man Dangote na zuwa ne a yayin da ƙasashen Afirka irin su Najeriya ke ƙoƙarin baiwa darajar kuɗaɗen su kariya daga tasirin harajin da shugaban Amurka Donald Trump ya ƙaƙaba wa ƙasashen duniya. Farfesa Kabir Isa Dandago masanin tattalin arziki ne a tarayyar Najeriya.
To maimakon a ɗauki man nan a ce za a je a siyar a kasuwannin duniya akan farashi na dala, gwara a sayi musu a nan Najeriya da farashi na naira, idan albarkatun man fetur ɗin za su ishe mu a gida, in ya rara kuma a fitar da su waje. Wannan zai daɗa bunƙasa tattalin arzikin Najeriya a wajen ma, tana daɗa inganta darajar kuɗinta ne. So wannan tsari ne wanda yake ya kamata a yaba mishi kuma a daɗa jajircewa wajen ganin cewa ba a kauce masa ba.
A halin yanzu dai farashin litar mai a Najeriya na kamawa ne a tsakanin naira 925 zuwa 960 a sassan ƙasar.
A gaida Nura Ado Suleiman kenan. A Najeriya, DSP janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun ya ba da umarnin aikewa da ƙarin 'yan sanda cikin gaugawa zuwa jihar Filato. Wannan tura sojoji na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan wasu harare da wasu mahara ɗauke da makamai suka kai a ranar 28 ga watan Maris a ƙaramar hukumar Bokkos, lamarin da ya sandiyar mutuwar mutane akalla 50 tare da jikkata wasu da dama. A jamhuriyar Nijar, jama'a mazauna garin Makalondi mai nisan kilomita 96 da birnin Yamai cikin jihar Tillaberi na cikin wani halin abula biyo bayan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai a garin ƙarshen makon da ya gabata, inda suka kwashe dabbobi da kayayyakin abinci kafin daga bisani su ƙona shaguna a cikin wannan gari. Ga ƙarin bayani a wannan rahoto da Shamsiya Haruna ta haɗa mana.
Tun dai farkon watan Ramadanan da ya gabata ne al'amuran tsaro suka soma taɓarɓarewa a garin na Makalondi da kewaye. Amma abubuwan sun ta'azzara ne ƙarshen makon jiya zuwa farkon makon nan, inda 'yan ta'addar suka kai wani mummunan farmakin da ya janyo ɗimbin asara tare da tarwatsa garin, kamar yadda za a ji daga bakin wani mazaunin garin da bai so a ambaci sunansa ba.
Sun zo da mota mana, sun kwasu kaya, suka a shinkafa da mai da firgo, sun kwasu bisa abin bisa shanu da raguna da akuya, suka tare da su yawa, suka tare daji. Bayan wannan shekaran jiya muna kwana ina tiran suka zo suka shiga cikin gari satin sago sago ne 14 shine akko ne.
Ba a dai samu asarar rayuka ba, amma lamarin ya tayar da hankula, inda tuni wasu 'yan farar hula irin su Sula Umaru na ƙungiyar FCR suka suma tofa albarkacin bakin su.
Matsala ce wadda yau muna gani gwamnati ya kamata ya yi taka tsantsan, a ɗauki mataki sosai domin kariya, tunda su waɗannan ta'adda idan suka samu sansani, musamman wannan gari suka zauna, to tada su da wannan wuri zai zama wata matsala. Dan 'yan ƙasa suna ganin cewa da kamar ba kula da su ba, har ma suna koke-koke.
Ko da yake rahotanni sun ce an ga ayarin motocin soja na nufar garin na Makalondi, kamar yadda wannan mazaunan garin ke cewa.
Lalle soja sun zo kuma suna ƙoƙarin su, suna yawo suna ba mutane kare mutane su zamna wannan murna. Mun ji daɗi da muka gane su.
Ya zuwa yanzu dai babu wani furuci ko sanarwa da ta fito daga gwamnati ko hukumomin tsaro dangane da wannan lamari na Makalondi. Shamsiyya Haruna, RFI.
A gaida Shamsiya Haruna. A jiya Laraba ne aka ɗaure wani ɗan jarida ɗan ƙasar Mali a gidan yari saboda ya yi kalaman ɓatanci kan hukumomin shari'a na ƙasar da ke ƙarshen mulkin soja, kamar yadda 'yan jarida da masu shigar da ƙara suka bayyana. An kama Alfuseni Togo, babban editan jaridar Le Canard de la Venise, ne makon na mako-mako a ƙasar Mali bayan da mai gabatar da ƙara na sashen yaƙi da laifukan yanar gizo ya yi masa tambayoyi, kamar yadda Shiyaka Tumbiya, wannan jarida ƙasar ta Mali, ya gaskanta. Ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS a jiya Laraba ta bayyana matuƙar damuwa ta kan takaddamar da ke tsakanin Algeria da kuma makwabciyarta ƙasar Mali. A ranar Litinin da ta gabata dai ne ƙasashen biyu suka rufe sararin samaniyar su sakamakon zargin Algeria ta harbo wani jirgi marasa matuki na ƙasar Mali. A cikin sanarwar da ta fitar, ƙungiyar ta ECOWAS ta nuna matuƙar damuwa game da lamarin.
Labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga sashen Hausa na Radio Faransa International, RFI. Al'ummar Gabon na shirin kaɗa ƙuri'a babban zaɓen ƙasar da za a gudana ranar Asabar mai zuwa, a daidai lokacin da shugaban mulkin sojan ƙasar ke fafutukar neman goyon bayan ƙasashen duniya bayan juyin mulki da soji suka yi a shekarar 2023. Hauwa Haliru na ɗauke da ƙarin bayani.
Juyin mulkin da sojoji suka yi ƙarƙashin jagorancin Oligui Nguema ya kawo ƙarshen mulkin iyalan Bongo na tsawon shekaru 54. Janar Nguema, wanda ya jagoranci juyin mulkin na shekarar 2023, shine kan gaba cikin 'yan takarar shugabancin ƙasar, kuma babban abokin hamayyarsa shine Alan Claude Bili, wato tsohon Prime Minister hamɓararren shugaba Ali Bongo. Duk da cewa ƙungiyar tarayyar Afirka, Faransa da Amurka sun nuna rashin amincewa da salon mulkin sa, Nguema ya ci gaba da samun goyon bayan 'yan ƙasar, musamman saboda rashin gamsuwa da gwamnatin da ta gabata. Nguema mai shekaru 50 da farko ya alkawarin mayar da mulki ga farar hula bayan cikar wa'adin riƙon ƙwarya, sai dai ƙuri'ar raba gardama kan kundin tsarin mulkin ƙasar da aka kaɗa a watan Nuwamba ya bashi damar tsayawa takara. Sauran 'yan takarar zaɓen sun haɗa da Stephen German Iloko Basinge, tsohon mamba a jam'iyyar GDP, da mai binciken kuɗaɗen haraji Joseph Lapensi Esigon, da 'yar kasuwa Ninga Zainaba, wadda ta kasance mace ɗaya tilo da za a fafata da ita a babban zaɓen.
A gaida Waliru. Sudan da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa za su yi ƙoƙarin kare kowannensu hujjar da suke ita a yau Alhamis a gaban kotun ƙasa da ƙasa, inda Khartoum ta zargi masarautar da karyar yarjejeniyar kisan ƙare dangi ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta hanyar goyon bayan mayaƙan RSF a yaƙin basasar ƙasar. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta ce lamarin ba shi da tushe balle makama, kuma ta ce bata damu bata da hannu a yaƙin da ya yi sanadin mutuwar dubban dubatar mutane da raba miliyoyin mutane da gidajensu, wanda ya kuma haddasa yunwa a sassan arewa maso gabacin ƙasar. A Tanzania a jiya Laraba ne 'yan sanda suka yi awon gaba da jagoran 'yan adawa Tundu Lissu, shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Chadema. Shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da dakatar da harajin kayayyaki da ya laftawa ƙasashen duniya na tsawon kwanaki 90 a wani yanayi na bazata. Karibullah Abdulhamid na Madobi Karika.
Bayan 'yan kwanakin da aka share kasuwar hannun jari a duniya na cikin yanayi na tangal-tangal sakamakon harajin kayayyaki da shugaban na Amurka Donald Trump ya sanya wa ƙasashe, a yanzu ƙasar ta dakatar da matakin har zuwa tsawon kwanaki 90. Shugaban ya ce ya ɗauki wannan mataki bayan ƙasashen duniya 75 sun tuntuɓe shi domin tattaunawa kan batun harajin, kuma dukkanin ƙasashen ba su mayar da martani ba dangane da matakin da gwamnatin sa ta ɗauka, da haka suna shirye su tattauna da Amurka. Sai dai harajin kashi 10 da ƙasar ta sanya wa ƙasashen duniya, wanda ya fara aiki a ranar Asabar da ta gabata, zai ci gaba da kasancewa. Wannan dai na zama mi'ara koma baya kan harajin da tuni ya fara ɗanɗana kuɗar tattalin arzikin ƙasashe, ciki har da waɗanda ke ɗasawa da Amurka. A gefe guda kuma, shugaba Trump ya sake nanata zarginsa kan China na labtawa Amurka haraji mai tarin yawa tare da zarginta da rashin adalci, abinda ya sanya shi sanar da ƙara mata haraji zuwa kashi 125 da ya fara aiki nan take.
A gaida Karibula. A faɗin duniya an samu girgiza matuƙa a fannin kasuwanni 'yan lokuta da sanar da wannan mataki na dakatar da tsarin da ya shafi haraji da shugaban Amurka yi na tsawon kwanaki 90. Shugaban na Amurka ya ce zai ci gaba da sanya haraji na kashi 10% kan ƙasashe da dama, tare da ƙara ƙaimi akan babbar abokiyar hamayyar ƙasar Amurka, wato ƙasar China. Siya Haruna ɗauke labaran wasanni.
Kasan wato Champions League fa wannan makon ta ba da mamaki ba na kaɗan ba.
Wataƙila yanzu kika baro ma filin ƙwallon ƙafa saboda wasanni.
So kake na ci na jaki kenan. To Abdullahi Isa, Paris Saint-Germain zuwa mu fara da ita, wato wasan su na jiya ta doke.
Ƙungiyar Abdullahi Isa.
Eh, ai ƙungiyar kaman ga ka bar Montpellier, muna maganar ni da Nura Ado Suleiman ne. Cewar yanzu ka sauya A'a, tukunna dai bari mu ga yadda PSG za ta iya kaiwa ga ɗaukar kofin na bana ko kuwa Barcelona ce za ta ɗauka.
shi. Ƙara akan ki?
To Abdullahi Isa, PSG ka san aje ta doke Aston Villa da ci 3-1 wasan farko zagayen kwata final kenan da suka kara. To Aston Villa ce ta fara zira ƙwallo a ta hannun Rogers, daga baya PSG ta farke ta hannun Doué kenan. To bayan dawowa daga hutun rabin lokaci ne PSG ta ƙara ƙwallo ta biyu, sannan Nuno Mendes ya ƙara ta uku ana dab da tashi daga wannan wasa. PSG wadda tuni ta lashe Ligue 1 na bana, karan farko kenan da ta fafata da Aston Villa a gasar zakarin Turai a tarihi.
A kakar nan PSG ta doke Manchester City da ci 4-2 a gasar, wato ranar 22 ga Janairu kenan. Kazalika ita ce ta fitar da Liverpool a gasar ta bana a zagaye na biyu, gashi yanzu ta casa Aston Villa. Kada fa ƙungiyoyin Ingila su fara fargabar an haɗa su da PSG, tunda ƙungiya irin Manchester City da Liverpool kaga musamman zagayen farko na wasan bai musu daɗi ba su wato PSG, amma a zagaye na biyu sai ta bada mamaki. Karo na huɗu kenan da aka lallasa ƙungiyoyin Premier uku a Champions League a kaka ɗaya. Bayan rawar da Bayern Munich ta taka a kakar 2013 zuwa 2014, sai Barcelona da ta taka ita ma ta rawar a 2018 zuwa 2019, sai kuma Real Madrid a 2021 zuwa da 22. Ranar Talata mai zuwa Aston Villa za ta karɓi bakuncin wasa na biyu a Villa Park. Wasan neman kaiwa dab da na ƙarshe a ita wannan gasa ta zakarin Turai. To a nan kuma da alama Barcelona na dab da kaiwa mataki na gaba a wannan gasa bayan doke Borussia Dortmund da ci 4 babu ko ɗaya a wasan farko na zagayen kwata final.
Barcelona sun yi wuce fa na 'yan wasa kuma
gabaki matasa ne, yara ne kuma suka haɗu da ɗan 'yan tsofaffi tsofaffin nan. Ka san sabon jini da tsohon jini ban aka haɗu ba kanta. Rafinha ne fara cin ƙwallon farko, sai Robert Lewandowski da ya ƙara ta biyu da ta uku a jere, inda wato ɗan wasa Lamine Yamal da ya zira ƙwallo ta huɗu a wasan. Karo na biyu kenan da suka fafata a gasar zakarun Turai ta bana wadda aka sauya mata fasali, kuma wannan shine karo na huɗu da suka kece ni a tsakanin su a Champions League, inda Barcelona ta ci wasa uku da cin jaras ɗaya. Barcelona ta yi wasa har 23 a jere kenan ba a samu galaba a kanta ba, kuma dukkanin rawa da ta yi tun daga farkon wannan shekara ta 2025 kaga har yanzu kawo yanzu.
Ko za a iya cewa Barcelona ce da muka sani a wancan lokaci?
Ai ana ta hasashen anya ba ita za ta karɓe kofin nan daga hannun Real Madrid ba, da alama dai kofin nan bai shirya barin Spaniya ba.
To, mu jira mu gani.
To Abdullahi Isa, rabanda a doke Barcelona tun cikin watan Disamba, wato lokacin da Atletico Madrid ta yi nasara a kanta da ci ɗaya mai ban haushi. Kuma a halin yanzu Barcelona za ta yi tattaki ne zuwa Jamus domin buga wasa na biyu ranar 15 ga watan Afrilu.
Shamsi Haruna, ina ji zagaye na biyu zaki kama wasu daga cikin labarai. Rikici tsakanin Mali da Algeria na ci gaba da ɗaukar wani sabon salo tun bayan da Algeria ta kakkaɓo wani jirgin sojan Mali mara matuki akan iyakar ƙasashen biyu a farkon makon jiya. To sai dai wani batu da ya baiwa kowa mamaki shine yadda Nijar ta shigo cikin rikicin a matsayinta na mamba na ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel wato IOS, sabon ƙawance da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar suka kafa bayan ficewarsa daga cikin ƙungiyar ECOWAS. Akan wannan ne abokin aiki Umar Sani ya tattauna da Abdulmumin Abbas, mai sharhi kan siyasar ƙasa da ƙasa, ga kuma yadda zanta ta gudana.
Lokacin da CEDEAO ECOWAS tana barazana ta kama Nijar hari, an gani wa yanda Burkina Faso da Mali sun kai tsayin daka cewa da wanda ya taɓa Nijar ya taɓa Mali, ya taɓa Burkina Faso. To, Algeria ta ce ta yi mamaki cewa da Nijar ita ma tashi da ita da Burkina Faso sun ka goya Mali baya. Ganin Algeria ne. Idan har ya kasance tabbas Algeria ta buge jirgin Mali, akwai matsala. In yankin Sahel ya ƙara taɓarɓarewa, tabbas Nijar ce ta taɓarɓare, Burkina Faso ne ta taɓarɓare, tunda su ne a yanzu da ke fuskantar matsalar rashin tsaro.
Kamar Abbas, ta kaka shi wannan rikicin da yanzu haka yake ɗaukar sabon salo zai iya shafar Nijar kai tsaye?
Ya shafi Nijar sosai saboda ƙasar Algeria ta yarda tabbas Nijar ta shiga cikin rikici, sannan kuma ƙasar Algeria ta kira jakadanta wanda an Nijar ya koma Algeria su yi shawara. Na biyu, inda abun ya shahi Nijar kuma, can da ana tsammanin da Algeria ne ya kamata a haɗa kai a cikin gaban rashin tsaro da ake fuskanta cikin yankin Sahel, sai ya zama na Algerin tana ɗaya daga cikin waɗanda ke goya ma 'yan ta'adda baya da kuma 'yan tawaye don a bata a gurɓatar da Sahel wadda Nijar take ciki. Ko ta bi Mali ko bata biya ba, abun zai shahe ta, tunda abun ya shahi Sahel, ya shahi Nijar kenan.
Idan aka kalla, ba a jima kwana-kwanan nan ba Prime Minister Nijar ya isa Algeria inda su tattauna batun shimfiɗa bututun mai da dai ratsa Nijar da Najeriya ya isa zuwa Turai. Anya idan aka ci gaba wannan gagarumin shirin ba zai gamu da cikas ba?
Ba zai kawo cikas ba. Cikas guda ake iya fuskanta na rashin tsaro. Shi harkan diplomasiya ana a yi hada, a yi komi da komi, a zagi juna, amma abin da ya shi harkan tattalin arziki, harkar kasuwanci da harkar yi wa 'yan ƙasa takardu da sauransu, su abubuwa ne da ko ƙasashe sun yi haɗa za a ci gaba da yin su.
A ƙarshe, kaka Nijar za ta kauce ma fito na fito tsakaninta da ita ƙasar Algeria, wadda yake ita ce kusan ƙasa ɗaya Yanzu da ta rage mata a wannan yankin da ke arewacin Afirka wanda take hulɗa ta kasuwanci da ita.
To tabbas kamar mafita ba za ta fito ba tsakanin wannan ƙasashen huɗu, sai in ce na IOS da Algeria. Sai dai ana tsammanin ko wata kawa ko wata Chad ko wata Mauritania ko kuma Majalisar Ɗinkin Duniya. ECOWAS tana iya ta zama na ƙungiya da za ta sasanta ko ta ɗauki matakin sasanta su wannan ƙasashen. To sai zamana wannan ƙasashen na IOS akwai rikici tsakaninsu da ƙasashen ECOWAS. Sannan kuma an ɗauka wajen Union African, can ma wannan ƙasashen uku suna fuskantar rashin gurbi tunda an kai samu juyin mulki cikin wannan ƙasashen. Kenan akwai matsala, amma ana tsammanin tabbas akwai ƙasashen da za su iya su sa kai, ko kuma Rasha ce ita Algeria ce za ce wannan IS ne tana iya ta sasanta su. Sai dai in ya zamana ita Algeria da ita da Faransa cikin wannan lokacin za su ƙarfafa alakansu fiye da da, tabbas dukkan yarjejeniyar da za a samu barazana ce in dai ba a ciwo kan gurin Faransa ba a wannan yankin Sahel din.
To Abdulmumin Abbas, masanin siyasar ƙasa da ƙasa, mun gode da wannan dama.